Sai Ƙabilu ya ce, "A kaga na kasa tunani irin wannan, ni ma in buɗe ƙasa domin in rufe ɗan uwana da na kashe." To wara ɗin nan liyuriyahu kaifa yuwari, daga alwara'u ne. Idan aka ce alwara'u binniya, a sitru, rufe abu gabaki ɗaya kar ka gan shi. Idan mace ta sa hijabi kana ganin fuskarta, bai zama a sitru wancan wanda ake nufi ba. Idan malam bai gane wannan tafsirin ba, ya je ya duba faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhahu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Suna ɓoyewa kada mutane su gansu idan an ce an haifa musu ya mace. Zamanin jahiliya kunya suke, yatawara min alwara'i ne, ɓuya, abin da ya ɓuya kwata-kwata ba a gan shi ba. Sannan wannan kalmar da ma'ana zarafi ce, in ji malaman nahawu, zarfu makanin ce. Ita wannan da sigar ta wannan alwara'u ta zarfu makanin din ta bayyana a cikin Alkur'ani a waje guda 24, kuma babu inda ta zo da ma'anar da malam ya karanta shi da ya ce muna fassara kalakatu.
Malam, yau har da hanji, to ka koma ka sa tebur mana misali.
Tsaya in gaya maka, tsaya malam, tsaya ka ji, tsaya ka ji in gama. Ta sauka a waje a cikin Alkur'ani sau 24 da sigar zarfu makanin. Idan kuma da wannan sigar ta zo kamar yadda ta zo fas'aluhunna min wara'i hijab ɗin nan, ba tana nufin mace ta sa hijabi ba kamar yadda malam ya fassara Kala Kato. Tana nufin mace da zamana baka ganin ta bata ganin ka, wani abu ya zo ya shiga tsakani ba kwa ganin juna. Shine abin da take nufi. Kuma tana zuwa da ma'anar gaba, tana zuwa da ma'anar baya. Idan na ce alwara zai iya yiwa ina nufin baya, zai iya yiwa abin da bai zo ba. Kuma duk ta zo a Alƙur'ani, ta zo da ma'anoni da irin wannan ma'anar sau 5. Kaga ta zo da ma'anar abin da zai zo, duk abin da ba a ganin sa bai riga ya zo ba, ana iya ce masa alwara. Yana nan a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. A gabansu akwai wani sarki. Alwara tana nufin amam, amma dai an zo inda yake ba a gan shi ba, shi ma dai tana nan akan ma'anar ta lugha na abin da ba a gani. Sannan tana zuwa da ma'anar siwa. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a zalika. Alwara'u nan ai faman ibtagha siwa zalika, ta zo da ma'anar siwa. Tana zuwa da ma'anar ba'du, siwa.
Kama kenan.
In aka ce siwa togaciya. Faman ibtagha wara'a zalika, duk wanda ya nemi wani abu sabanin wannan, fa ulaika humul adun. Tana zuwa da ma'anar ba'du, tana zuwa da ma'anar khalfu. Inda ta zo da ma'anar ba'du shine wallahu min wara'ihim muhit, ai wallahu min ba'di halakihim muhitun bihim. Allah zai kewaye da su lokacin da suka mutu. Nan da ma'anar ba'du ta zo. Tana zuwa kuma da ma'anar khalfu, kamar mai fas'aluhunna min wara'i hijab. Malaman tafsiri suka ce nan yana nufin khalfu sitru, abin da baka ganin sa baya ganin ka koda za ku yi magana da shi. Wannan su ne wurare guda 5 da wara'u take zuwa da ma'anarsa a cikin Alkur'ani. Malam ya ce wai fassarar Kala Kato akai. Da farko ina so idan malam ba zai iya karɓar gaskiya ba ya ja bakinsa ya shiru. Shiga gidan mata aure ka je ku yi magana da ita ba hurumin mijinta ba ne bai baka izini. Hadisin da ka karanta ka ce sahabbar manzon Allah suna shiga gidan manzon Allah suna magana da matan annabi, sun yi ne kafin saukar wannan ayar. Idan malam zai karɓa ya karɓa. Kuma abin da yake hana malam ma ya fuskanci irin wannan hukunce-hukuncen, na kantina wani baiti da wani babban mashahurin malami yake cewa shakautu ila waki'in su a fahami, ya ce na kaiwa waki'u ƙarar rashin fahimta, ba na fahimtar abubuwa. Na je na samu waki'u, malam waki'u, na ce malam me ya same ni ne sai a yi ta karatu ba na ganewa. Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Sai malam waki'u ya gaya masa ya ce ka bar saban Allah. Watakila yawan zama da tattaunawa da matan aure ne ya sa ma kwakwalwar ma ta toshe, ba iya fuskantar saƙon Allah yanda ya kamata a fahimce shi. Saboda haka ba zancen maganar Kala Kato a cikin abin da na faɗa, babu zancen wai molanka ko na zo na buɗe littafi. Nan ba teburin karatu ba ne, teburin siyasa ne. Kuma maganar kai zancen Ba a fahimci tafsiri ba.
To amma tun da teburin siyasa ne Malam Ali yayi a teburin karatu, kai ma sai ka sa tebur.
Bari in gaya maka, ai ka sa, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kowa da irin nasa mumbarin ai.
A sa ma lasifika.
Tsaya kaga kowa da irin nasa mumbarin. Zancen da yake yi an yi fassarar ƙalaƙato, shi bai isa ya dube ni ya ce da ni na yi wa aya Allah tafsirin ƙalaƙato ba. Muna da ilmul dilalat, muna da ilmul ma'ani, muna a balaga muna da ilmul bayan, muna da ilmul ma'ani, muna da ilmul badi'. Mafi mahimmanci idan ka zo ka ɗauki ilmul ma'ani akan dai wannan maganar da muke yi da shi, na san faslu, na san wasulu. A cikin faslu da wasulu na san kamalul ittisali, na san shubhu kamalul ittisali, na san kamalul inqita'i, na san shubhu kamalul inqita'i, na san at-tawassutu bainal kamalaini. Malam karatuttukansa sun nuna duk bai san waɗannan abun ba, tafsirin Kala Kato kawai yake tara yara ne musu. Ina mai tabbatar maka da ya san waɗannan abubuwan da na gaya maka, ni cikin yadda Allah a matsayin ɗan ƙaramin almajiri na san su, da bai dinga yi ayoyin Allah irin wannan kama karyar da yake musu ba. Na farko kenan. Na biyu, yan Kwankwasiya mutane ne masu tarbiyya, masu biyayya.
Me yake nuna haka to?
Maganar da ya cewar ya ba da labarai da yawa cewar akwai wani da ya zo da an yi kamar sun samu nasara, ya ɗauko kayan kiɗa, washe gari nasarar ta juye ta koma ɓangaren da ƙanansa yake goyon baya, sai ƙanan ya ɗauko kayan kiɗa sai ya ce ai ƙanan ba zai kiɗan ba. Kowa ya sani habaicin kura na mai akuya ne. Idan kamar rasiti ne a zuba a rubuta adiresi da kalar kaya da komai, sai a ƙi rubuta sunan mai kaya. Shi mai kayan da ya zo ya kalli rasitin ya san da shi ake magana yake, yana referring to inconclusive da aka yi a 2019. Saboda haka idan wannan yake magana a kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada kai magana akan abin da baka sani ba. Sannan kuma kakka zama mai shaidar zur. Sannan kuma na tabbatar ba a gabansa aka yi ba, ƙarshen hujjar da zai kafa zai ce labari aka bashi. Mai Allah ya ce? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.